Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Mujahid a wannan rana ya samu abin da yake so. Tashi ya shiga ya wanka ya fito domin yin sallar lafiya, ya gode wa Allah da ya cika wa mishi burinsa na ganin wannan rana da Bahijja ta zama mallakinsa, matarsa. Kuma ya same ta a cikakkiyar mace ba bazawara ba. Haka ya ta sallah har asuba ta yi, tashi ya tafi masallaci. Bayan ya dawo daga masallaci, sallah asuba ya tadda ta har lokacin bata tashi ba, ganin lokaci yana ƙara ƙurewa ne ya haye saman gadon ya fara hura mata iska a fuskarta. Cikin muryar shagwaba ta ce, "Momi, wallahi yayi Mujahid mugu ne, ni ba zan bi shi ba ko da ya zo ɗauka ta." Murmushi ya saki, wato mafarkin momi take yi kenan har tana kai mata gulma, ya ambata cikin ransa. Yatsan kafar ta ya fara ja da ƙarfi. Farkawa ta ta buɗe ido ta kalle shi, ta kauda fuska gefe. Ya ce, "Baiwar Allah, ki tashi ki sallah. Lokaci yana ja kafin gari ya haske sosai." Yunkurawa ta yi ta daure ta tashi. Zai riko ta, ta ce ba ta so. Ta shiga ban ɗaki ta je ta yi wanka tare da ɗoro alwala, ta zo ta tayar da sallah. Sai da ta idar da sallar ne ta wayo ta kalle shi, domin duk sallar take yi ta yake kallo. Juyar da kai gefe ta ce, "Na kwana, ka tashi lafiya?" Sai da ya sako ya zo ya riko hannunta ya ɗago fuskarta. Ya ce, "Lafiya launin tashi, da katan ke ma kin tashi lafiya?" Sun koyar da kai ce domin ba ta son kallon shi ma. Ɗauko ta yayi ya dawo da ita gado ya kwantar da ita. Da ƙarfi ta ture shi, ƙwalla na fitowa idanuwanta. Ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni. Na Allah ka ƙyale ni. Dama ka so cin zalina ne. Jiya ai ka so kashe ni, Allah ne bai baka sa'a ba. Allah ka ƙyale ni na sakata na wala, in baka ba zan kai ƙararka wajen Abba da Momi." Dariya yake yi yana kallon ta yanda take faɗa sosai bilhaki da gaskiya. "Watan na ma zame maka abin dariya ko? Na Allah ka ƙyale ni ka koma wajen matarka wacce take iyawa da lamarinka. Ni bacci nake son yi." Bai ce da ita komai ba illa ɗaukan ta da ya cak ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Ba ta da zaɓi illa biyan masa ta yi ta riƙe wuyansa da kyau gudun kada ta faɗi, jiya ta san da kamar wuya hakan ta faru. Dab da zai shiga ɗakinsa, Badi'a ta fito daga falonta za ta kicin, amma shi bai ganta ba saboda ya riga da ya bata baya. Bahijja ce ta ganta har suka haɗa ido. A fusata ta rufo musu baya, zuciyarta na ingiza ta da ta rufe su da duka. Bai jira ta ko ina ba sai tsakiyar gadonsa. Ya miƙe zai sauka, ta janyo shi ya faɗo kanta, ta saki ƙara tare da fashewa da kukan ƙarya. Shi kan bawan Allah duk ya ruɗe, ya kankame ta yana yi mata raɗa a kunne. Ko me yake ce mata oho. Nan dai ta soma dariya tare da faɗin, "A'a yayi, wallahi ban yarda da wannan wayan naka ba." Rige ta ya ƙara yi, ta ƙwalla ƙara tare da faɗin wash, tana faɗin, "Wash, zaka balla mini baya." Ya soma dariya tare da ƙoƙarin cire mata hijabin da ta saka. Ita ko duk wannan abin da take yi tana sane take yi. Tana yin hakan ne domin Badiya ta shaida a zahiri ita ce zuciyar Mujahid. Kukan da Badiya ta saki shi ya dawo da shi hayyacinsa. Ransa a ɓace ya nuna mata ƙofa ya ce, "Get out, malama. Kowa ya kira ki da zaki zo kina mana kukan iskanci? Shin ke san da ne miki irin hakan wa ya sa miki idanu? To wallahi in ma ɗabi'ar da zaki tsoro mana. To wallahi in ma ɗabi'ar da zaki tsoro kenan na sanya ido akan abin da yake haramun, tun wuri ki yi watsi da shi domin ba zai ƙara miki komai ba sai ɓacin rai." Cikin kuka ta ce, "Diya, yanzu akan bazawara kake min tijara haka?" Ya miƙe zai sako, Bahijja ta riƙe shi ya fusge ya nuna ta da yatsa. "Wa ya ce miki bazawara ce ita? To bari ki ji yadda kike tinkawo da ƴancinki. To bari ki ji yadda kike tinkawo da ƴancinki kika zo gidan nan na budurwa, to haka ita ma Bahijjan." Bahijja ce ta saurin rufe mishi baki tana girgiza masa kai. Kafin ya kuma magana ta yi saurin cewa, "Maman Little, mun tashi lafiya?" Ta ambata tare da shigewa jikin Mujahid tana wani limshe ido cike da kissa. Shi ko ya rungume ta da kyau. Wani yawu mai ɗaci Badiya ta haɗiye, ta ja tsaki ta fice tana shara hawaye.
Cikin zuciyarta sai da ta sanin biyo bayan su da ta yi. Mujahid ne ya sauka daga kan gadon ya je ya kulle ƙofar, yana mai jin haushin shigowar da Badiya ta masa ɗaki ba tare da neman izini ba. Cewa yake iskancin banza, ta san yanzu ba ita kaɗai bace matarsa, amma akan kishin banza za ta faɗo mishi ɗaki kai tsaye. Haka yake faɗa a cikin ransa. Wajen Bahijja ya dawo yana mai cewa ba ni labarin yadda aka yi sandar suluka ya barki a haka a gidansa yana kallon ki. Shiru ta masa idanuwanta a limshe tana son yin bacci. Cizon kunnen ta ya ƙara yi, ta buɗe idanuwa tana kallon sa. Ya ce ina jin ki, faɗa min dalili. Allah da ya hana tsananta bincike na haka, ka bar ni da wannan tambayar taka. Barci nake ji. Oke, na bari. Ko ma dai me, ni ina godiya ga Allah. Dama ke bai tawa ce ba tashi ba. Cewa ta yi ragowa da ta ambata a hankali yanda ba zai ji ba, amma ashe ya ji. Kunnen ta ya ja ya ce faɗi da kyau. Cike da rintse ido ta ce dan Allah ka ƙyale ni yayi, wallahi bacci nake ji. Murmushi ya ce to kwanta ki yi baccin ki, babu mai takura miki. Bacci suka sha sosai abin su cike da kwanciyar hankali. Karfe 11:05 Mujahid ya farka. Ya je ya faɗa ban ɗaki ya wanka ya fito cikin guntuwar riga da wando tirikwata. Tsaye gaban gadonsa yana ƙare mata kallo, zuwa can ya saki murmushi ganin yadda su makarta wadda ta sha gyara ta barbaje a kan gado. Murmushi ya yi, ya zo ya gyara mata gashin nata, sannan ya fito babban falon gidan. Direct dining area ya nufa ya soma buɗe kulolin da ya gani a jere, ci karo da abinci masu rai da lafiya. Sai kamshi suke fitarwa. Maida sai ya rufe yana jinjina wa momi saboda ya san wannan aikin ta ne. Domin ya tabbatar Badiya ba za ta iya waɗannan abincin ba saboda CS ɗin da aka yi mata har yanzu bata soma aiki sosai ba. Sannan ko ba larura ya san ita ɗin malalaciya ce a fannin girki. Ɗakin Badiya ya nufa don wanke laifinsa domin ya san bai kyauta mata ba ɗazun. Amma ya mata hakan ne don ta gyara gaba. Ya tura ƙofar tare da sallama, ta ɗago ba tare da ta amsa ba. Ya iso ya zauna gefenta yana kallon yadda take shayar da Little Bahijja. Rungume su yayi gaba ɗaya. Za ta yi magana ya rufe mata baki. Dole ta shiru tana amsar saƙon da yake aika mata. Ɓangaren Bilal kuwa, tunda Bahijja ta bar gidansa, hankalinsa ya tashi, ya rasa me ke mishi daɗi. Amma a wani gefe sai ya ji garar rabuwar ta saboda masifar san da yake wa Munirat. Dan ji yake in bai mallake ta ba zai iya faɗa mawuyacin hali. Kuma ya tabbata ba za a yi zaman lafiya tsakanin Bahijja da Munirat ba. Washe garin faruwar lamarin da sassafe ya isa birnin Zazzau. Su kansu abban Munirat da Mama Yalwa sun yi mamakin ganin saboda ko breakfast ba su yi ba ya zo. Bayan sun gama karya, abban Munirat ya tambaye shi dalilin zuwansa a burgice. Bai ɓoye mishi ba, ya sanar da shi cewa auren Munira da yake so a bashi ba tare da tunanin komai ba. Abban ya tabbatar masa da ya bashi ita. Hakan kuwa ya yi matuƙar yi mishi daɗi. Mama Yalwa kam ta ɓoye murnarta sabida kada a harbo jirginta. Amma a ɓoye murna take yi kamar an bata aljanna. A gefen Munirat ce ta botsare ita ba za ta auri mai mata ba. A take shaida mata ai sun rabu da Bahijja. Jikinta na rawa ta kuma cewa ba ta auren mai auri saki. Aka kada aka raya ta ce ita fa ba ta aurensa tunda ya iya sakin matarsa wanda duniya ta shaida irin ƙaunar da suke yi wa juna. Abanta tare da Mama Yalwa suka yi mata tas, tana kuka ta ce ta amince ba don ranta ya so ba, sai don gudun kada iyayenta su yi mata baki. Kwanan shi biyu a gurin Mama Yalwa ta kuma ɗura masa wani surkullen. Sai ya manta da wata Bahijja. A rana ta uku ta yi masa jagora ya sanar da mahaifansa labarin rabuwar su da Bahijja. Sai dai musu mamakinsa abbansa addu'a ya yi tare da fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Hajiyarsa kan fushi ta yi da shi kuma ta ce ba da yawunta ba akan aurensa da Munirat. Can ya karata shi kaɗai, ita babu ruwanta. Da ƙyar mai martaba ya sa ta wuce ya ta sako ta sawa auren albarka. Mama Yalwa ta sawa malaminta albarka, wanda ko shakka babu ta san shine ya sa wannan auren ya haɗu. Maryam kan sosai ta yi kuka na bakin cikin faruwar lamarin. Ta kira nan babba jiya amma ta ki ɗauka. Ta je Facebook nan ma ta ki kula ta. Haka abin ya ta damunta da hajiyarsu don ta hango rashin nutsuwa a lamuran.
Bayan watanni 4 aka sha bikin Bilal da Munirat tare da kuma na Maryam da angonta Usman. Maryam Katsina aka kai ta yayin da Munirat suka zauna a gidansu Bilal na sati 2 sannan suka wuce Kano. Zaman su mai daɗi ya ci gaba da wanzuwa domin ko sau ɗaya Munirar bata ce masa tana jin wari a jikinsa ba. Duk da yakan jawo shin kasafin da bai jante masa na cewa yana warin masai, amma lokaci zuwa lokaci sai ya yi shiru yana tunaninta wacce ta yi mishi nisa har abada. Dama haka rayuwa take, wani lokacin abin da kake so sai ya zamo ba shine rabonka ba, abin da baka so sai ya zamo rabonka na har abada. Shi yasa ake son mutum in zai roki Allah, Allah ka bani abin da ya zamo alkhairi a gare ni. Da daddare tun kafin Mujahid ya shigo ta kulle ƙofa. Da gari ya waye nan ma bata buɗe ba sai da tabbatar da ya bar gidan. Yan gyare-gyaren ta yi sai da ta tabbatar da ko ina yayi tsaf yanda take muradi cikin fitar da kamshi mai daɗi, sannan ta fito ta haɗa breakfast ta koma ɗakin ta wanda ko Badi'a bata ganta ba. Tana zaune tana karya misalin ƙarfe 10 ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Biris dai ta ci gaba da cin abincinta saboda ta san uban yan jaraba ne yazo zai dame ta. Duk da zuciyarta tana sanar mata lokacin zuwa asibiti yayi. Jin an ki daina buga ƙofar ya sa ta miƙe ta je ta buɗe. A fusace ya fusgo ta ta faɗo jikinsa ba shiri ta haɗe fuska ta da turo baki. Ya sa hannu ya make bakin yana cewa dama kina ji na kika share ni? Ta shiru ya ƙara matse mata hannu ta sa ƙara. Tana mai ya ce oya zo mu je ki yi breakfast tun da muna ta jiran ki, sannan ki tanadi bayanin da zaki min na dalilin da yasa jiya kika kulle mun ƙofa ina matsayin ango. Shigewa ta cikin ɗakin da tana cewa ni kam na ƙoshi kuma ni ba wani bayani da zan yi maka domin ka fi kowa sanin dalilin. Biyo bayan ta yana tambayar ta abin da ta ci, sai ta zauna sannan ta nuna mishi abincinta da idanuwa. Girgiza kai yayi tare da ficewa ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Matan Mujahid sun bashi mamaki domin rayuwa suke yi mai ban sha'awa saboda ba sa faɗa balle su da mijinsu da hankali. Sai dai suna zuba kishi ma cikin ilimi tare da wayewa, ba irin na haukan nan ba wanda za su tada mijinsu hankali sakamakon fitina da bala'i mara tushe. Hakan yana faranta wa Mujahid rai sai ya koma ɗan gata ta kowane fanni, zuba shagwabarsa yake yi hankali kwance. Yau girkin Badi'a ne sai salo take yi ma Bahijja tana wani iya yi saboda ta ga dukkan su suna zaune a main falo suna kallon ta. Sai wani shigewa jikin Mujahid take yi, shi kuma sai biye mata yake yi suna wani magana ƙasa-ƙasa. Sarai Bahijja ta gane tana yin hakan ne don kawai ta ɓata mata rai. Sai kawai ta janyo Little Bahijja ta soma yi mata wasa suna dariya. Wanda garin wasan ne ƙaramin mayafinta ya zame ya faɗi, sumar kanta ta bayyana wadda take da yawa ga tsawo ta sha gyara, sai sheƙi take yi. Ko kulawa ba ta yi ba ta ci gaba da cilla yarinyar sama tana cafewa. Ita kam yarinyar sai dariya take yi. Mujahid wanda hankalinsa ya koma kansa ya shagala da kallon Bahijja, musamman yanda gashinta ya sha gyara, sai kallonta yake yi. A jikinta ta ji kallonta yake yi sai ta miƙe saba da Little Bahijja ta shige ɗakinta tana juya jiki, kuma da gangan take yin hakan domin kawai Badiya ta jawo shi. Ai kuwa ta shaƙa, barin ma da ta ga yadda Mujahid yake binta da kallo baki sake kamar wani sauna. Gani yana shirin miƙewa zai yi bayan ta yasa ta fusgo shi ya koma ya zauna ba shiri tana kallon cikin idanuwansa ta ce ina za ka? Dakewa yana muzurai ya ce amso Little Bahijja zan yi. In ka bar ta kawai a can ai ita ma ummanta ce za ta kula da ita kamar ni. Shiru ya yana mai jin haushinta ta yi mishi cikas zuwa wajen mai sanyinsa duk da ya san ba lalle ta amince da abin da zai mata ba, saboda in dai ba ita ce da girki ba ko da ya je gari ta ba ta biye masa sai ƙoƙarin tunasar da shi haramcin aikata hakan. Amma sabanin Badiya ita babu ruwanta, kullum burinta ta ja hankalinsa ya zo gare ta dan kawai ta kunsawa Bahijja bakin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.